Dr. Sajid, kashi na 13. Lagos. Joseph na isowa ya tarar da su duka a kwance. Biyun duk sun suma, Skiwi ne ma idonsa biyu, amma tsabar galabaita shi ma ya kasa tashi. Mari ya kwaɗa wa Debo bayan ya farfaɗo. Cikin masifa ya ce, "Where is he? Where is Sajid?" Debo da har lokacin kanshi ke sarawa saboda bugun da Sajid ya masa a kai ya ce, "I don't know." Joseph ya shaƙo shi ya ce, "Ko ka gaya min inda yake ko na harbe ka a nan." Debo cikin tsoro ya sanar da shi komai tun daga sanda suka ɗauko shi daga bakin hotel har zuwa abin da ya wakana a wajen. Cikin tashin hankali ya ce, "You better look for him before he escape and bring him to me alive." Tuni suka fita su ukun tare da biyu daga cikin guys ɗin da Joseph ɗin ya zo da su. Tabbas idan Sajid ya gudu, plan ɗinsu ya ruguje domin ya riga ya san manufarsu kenan. Wayar Sajid da ya hango a ƙasa ya sa shi katse tunaninsa ya ƙarasa ya ɗauke ta. Wayar Joseph ce ta yi ƙara, ya yi saurin picking. "Aunty B," shi ne abin da ya faɗa, sannan ya faɗa mata kwaɓar da Debo ya musu. Masifa ta fara masa, kamar yana gabanta, daga ƙarshe ya ce zai kira ta daga baya ya katse wayar. Duk wani lungu da saƙo sun duba amma ba su ga Sajid ba. Don haka Joseph ya ce musu su bazama duk wani asibiti, clinic ko chemist da ke kusa da wurin su bincika ko za a same shi ko a samu wanda ya gan shi. Takalminsa ta cire masa, sanda ta cire ƙafar hagu ta ga saman ƙafarsa ya kumbura wajen ya yi ja, da sauri ta nemo ointment ta shafa mishi a wajen. Ta ƙura wa ƙafafuwansa ido yadda suke da kyau, ga zira-ziran yatsunsa masu kyau wadda suke lulluɓe da siraran gashi, da yake shi farin mutum ne sai ya zamana sun fito ras kuma sun masa kyau. Tim kan can ƙuryar ɗaki ya zauna ya kifa kansa yana jimamin abin da zai biyo baya idan Daddy ya dawo. Kaduna. AY ya kawo Laila gida daga ofis. Ta ce da shi, "AY, dama wajen da za mu je goben da nisa ne?" Bai juyo ya kalle ta ba ya ce, "Ba nisa." Har ya yi yunƙurin fita daga motar ta ce, "AY, wajen wa za mu je?" Ta yi tambayar ne kawai amma zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Karfa abin da take tunani ɗin ba gaskiya ba ne. Shi tambayar ma dariya ta bashi. Ya riga ya san ta kira Aliya da wayarsa, hasashensa ne yake son zama gaskiya a kanta. Shiru ya yi na wasu seconds sannan ya ce, "Aliya's 16th birthday is tomorrow. Duk da ba ranar visiting ba ne, I have to be there for her." Cikin sanyin murya ta ce, "Aliya is your daughter, right?" Bai ce komai ba ya fita daga motar. Ita ma ɗin fitowa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana shiga ɗaki ta yi wani tsalle ta faɗa kan gado tana dariya. Wani sanyi take ji a zuciyarta. Kaya sun fi kala 10 ta tula a gaban mom wai ta zaɓa mata. "Ni kam Laila, wai ina za ki je ne kike ta azarɓaɓi haka?" Mom ta tambaya tana kallon yadda ‘yar tata ke cikin farin ciki. "Ni kam mom, ki zaɓa min kayan da zan saka ko na kawo wasu ne?" Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa. "Ko dai da surukin nawa za a fita ne?" Mom ta faɗa tana dariya. Ƙarfe 5 Laila ta kira AY ta ce ya zo ya kai ta wani waje. Shigar Indiyawa ta yi na wani anarkali gown mai kyau kalar peach da gyalen shi fari. Kayan sun mata kyau sosai, shi kan shi sai da ya saci kallonta ta window. Ba wani makeup ta yi sosai ba amma ta yi kyau. Ya kai ta shopping malls guda uku, kuma duk mall da ta shiga sai dai ya ga an biyo ta da kaya an zuba a boot. Shi dai ko uffam bai ce mata ba. Ana kiraye-kirayen sallar magariba suka iso gida, sai da aka gama shiga da duka kayan ciki ya miƙa mata key ɗin mota ya ce, "Idan ba wajen da zaki kuma zuwa zan tafi sai gobe." Kallonsa take yi cike da wasu tambayoyi wanda ba ta da amsosinsu a yanzu. Ganin ta dulmiya da kallonsa ya sa shi yin gyaran murya. Cike da jin kunya ta amshi key a hannunsa, bai jira me za ta ce ba ya wuce abinsa. Washe gari. Tun ƙarfe 7 ta shirya cikin wata atamfa mai blue da milk. Ta yi kwalliya sosai, ta yani kanta da gyale milk. Takalmi da clutch bag ɗinta ma milk color ne. Zaune take gaban mirror, Tana sake duba kanta. Shigowar message wayarta ta ɗauka da sauri don ta san AY ne. Aiko shi ɗin ne. Da sauri ta ɗau wayar ta fita. Ɗakin Mom ta shiga don ta mata sallama. Mom ta ce, "Dama fitar sassafe ne Laila? To Allah ya tsare." Mom ta ja bargo ta ci gaba da barci. Ko stairs bata bi ba, tsabar sauri ta shiga elevator kawai. Wata tsohuwar mota ƙirar Vectra ta hango a tsakiyar compound ɗinsu. AY na tsaye gaban motar, ya sa hannayensa duka biyu cikin aljihun wandon shi. Shi ma ɗin shadda milk ya sa wadda ta sha aiki. Cikin tafiyar ƙasaita ta ƙaraso wajen shi ta mishi sallama. Ya amsa mata tare da cewa, "Mu je ko?" AY, ba dai kana nufin cikin motar nan ba? Murmushi ya yi kana ya ce, "Me aibin motar? Ba wai tana da aibi ba ne, amma na riga na zaɓa motar da za mu tafi da ita. Ke dai ki ce kawai kin fi ƙarfin shiga irin wannan mota." AY, you know I don't mean that. Ta potin mishi bakinta. Then, kenan Laila Kadi mai kuɗi, the only daughter and heir to Alhaji Kadi mai kuɗi, za ta iya shiga tsohuwar mota? Motar ma ta aro? Ya faɗa yana murmushi. Ta miƙa masa key cikin shagwaɓa ta ce, "Allah kawai ka zo mu tafi, kaga lokaci na ƙurewa." Murmushi ya mata sannan ya shiga cikin motar ya ɗauko wani kwali da aka wrapping da wata leda babba. Tare suka jera suna tafiya, da ka gansu za ka ɗauka couples ne. Sabuwar mota ce, ba su ma taɓa fita da ita ba, an riga an goge ta sai sheƙi take yi. Yana jiran Laila ta zauna a owner's corner kamar yadda ta saba. Kawai ya ga ta shiga gaba. Bai yi mamaki ba, amma zuciyarsa na ayyano masa nasara akan abin da ya sa gaba. Tunda suka shiga ba wanda ya ce da wani ƙala, sai dai lokaci zuwa lokaci sukan haɗa ido wanda murmushi ke biyo baya. Ofis ɗin principal suka nufa bayan sun isa, suka gaisa sannan ta sa aka kira Aliya Alyasa'a wanda dama tuntuni tana jiran kiran. "Abba!" Ta zo da gudu ta rungume shi kamar wata yarinya ƙarama, shi kuwa ya ɗaga ta sama. "Baby na, kin yi jiki fa," ya faɗa yana kallon fuskarta. Sai da ya ajiye ta, ta lura da Laila da ke gefe tana zuba musu murmushi. "Abba, ita ce ko?" "Ita ce," AY ya faɗa. Laila bata san me suke nufi ba, ta ce, "Ba dai sayar da ni kuke shirin yi ba?" Dukkansu suka kwashe da dariya. Aliya ta kamo hannunta ta ce, "Kin min kyau." Laila cikin farin ciki ta ce, "Ke ma kina da kyau, Aliya." Bata yi tunanin Aliya za ta so ta ba, sai kuwa ta ga yarinyar tana ta haba-haba da ita. Ko dai bata san matsayin Laila a wajen mahaifin nata ba ne, shine abin da zuciyarta ya raya mata. Sosai ta ji daɗin visit da suka yi wa Aliya, sai da za su tafi ta nuna mata tsarabar da ta kawo mata. Duk siyayyan da Laila ta yi jiya, ashe wa Aliya ta yi. Ba komai ba ne, turarurruka, kayan kwalliya, takalma da jaka na mata, sai different chocolate, sweets da biscuits. Haka Aliya ta dinga tsalle tana murna. Mahaifinta ya zo mata da cake da nashi tsarabar, sai dai ta fi murna da na Laila. Cike da farin ciki suka tafi bayan sun yi exchanging contacts da Aliya ɗin. A hanyarsu ta dawowa, AY ya mata godiya, amma ta dake ta ce, "Aliya ai ƙanwata ce, zan mata fiye da haka ma." Haka ta dinga tambayarsa game da Aliya, wani lokaci ya bata amsa, wani lokaci ya yi mata shiru har suka isa gida. Tunda ta shiga gida take jin kanta cikin farin ciki da annashuwa sosai. Washe gari. Yau da shike ta tashi ba ta sallah, gashi kuma Sunday ne, yasa ta makara, bata tashi da wuri ba. Ƙarfe 10 ta gota tukunna ta tashi. Tana ƙoƙarin shiga bathroom ta yi wanka, ta ji wayar tana ringing. Da kaman ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta je ta ɗauka, amma kafin ta ƙaraso wayar ta yanke. Abin mamaki, AY ne ya kira ta. Cikin rawar jiki ta dialing number, amma ba a ɗauka ba. Sai ta ji haushin kanta, ƙila ya yi fushi ne. Za ta sake dialing kiran, ta ga text ya shigo wayarta. Ta duba ta ga ashe ma ya riga ya mata wani text ɗin tun ƙarfe 8 na safe. Text na farko cewa ya yi ta shirya zai kai ta wani waje, idan da hali ta yi shiga na kamala don wajen da za ta je na da mahimmanci a rayuwarta. Text na biyu kuma cewa ya yi har yanzu yana jiranta, idan kuma ba za ta je ba ta sanar da shi. Tana gama karantawa ta tura masa reply. Da sauri ta shiga bathroom ta yi wanka a gaggauce ta fito, ta shirya cikin wata lace mai fari da magenta color.
Ganin ba ta da babban gele ya sa ta nufi ɗakin mom. Ta nema hijabi fari mai hannu ta saka, ya tsaya mata iya gwiwa. Waya da purse kawai ta ɗauka ta fito. Tana jin yunwa, amma ba ta son ɓata wa AY lokaci, don haka tana zuwa wajen dining ɗin. Tea ta haɗa iya rabin mug ta sha ta fita. Kai tsaye wajen motar da suka fita da ita jiya ta wuce, don ta ce mishi da ita za su fita. A ciki ta same shi bayan ta shiga gidan gaba, cikin fara'a ta gaishe shi. Shi ma ɗin da murmushi ya amsa mata. "Yau kuma ina muka nufa?" Ta tambaye shi. "Just wait and see," ya amsa mata. Sun yi tafiya mai nisa tun tana guessing inda za su je har ta daina. Wani anguwa ta ga sun shiga, ita kam bata taɓa zuwa anguwar ba. Gidajen wajen yawancinsu irin na talakawa ne. Gindin wata bishiyar maina, AY ya fakin motar, sannan ya juya ya kalle ta. A hankali ya kira sunanta, "Laila." "Na'am," ta amsa masa ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. "Shekara 5 da suka wuce, kin kaɗe wasu yara biyu da mota." Ta zaro ido tana kallon shi yayin da jikinta ya fara rawa. Lokaci guda kuma ƙwalla ya ciko mata. Ganin yanayin da ta shiga ya sa shi kamo hannunta ɗaya ya ce, "Relax Laila, ba abin da zai same ki." Ta gyaɗa masa kai, bai saki hannunta ba ya ci gaba. "Ɗaya daga cikin yaran a take ta rasu." Kukan da Laila ke ɓoyewa ya kubce mata. "Shhh, Laila, ki daina kuka please." Bata iya ce mai komai ba, ta girgiza masa kai. Amma still idonta na hawaye. Ɗaya yaron yana nan da ran shi. "He's alive?" Ta tambaya cike da mamaki. "Yes Laila, the boy survives." Ta rintse idonta tana tuno abin da ya faru ranar, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. "Na san kina tunanin duka yaran ne suka mutu, but gaskiyar lamari shine macen ce ta rasu tun ma kafin a kai ta asibiti. Namijin ya rayu. In fact, he's healthy and strong now. Dalilin da ya sa kika bar ƙasar nan kenan. Dalilin da ya sa kuma har yau ba kya tuƙa mota da kanki kenan. Well, ina da dalili biyu da ya sa na kawo ki nan. Na farko, ina so ki gaida iyayen waɗannan yara, ki musu ta'aziyya sannan ki nemi yafiyarsu. Domin bincike na ya nuna min cewa mahaifinki bai ba su haƙuri ba, sai ma walaƙanci da ya musu. Sannan na biyu, ina so ki cire tsoron abin da ya riga ya wuce, domin Allah ya riga ya ƙaddara cewa zai faru. So kin ga babu wanda ya isa ya hana faruwarsa. Move on with your life. Kin ji?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Now, share hawayenki, ki zo mu je mu gaishe su, kin ji?" Tana ƙoƙarin buɗe purse ɗinta ta fiddo da handkerchief, ya miƙa mata nasa. Ta karɓa ta goge idonta. Tare suka jera suna tafiya, idan ka gansu kamar mata da miji. Wasu yara da suka samu a ƙofar wajen ya aika ya ce su yi sallama da mai gidan su ce Alyasa'a ne ya dawo. Can sai ga yaron ya fito ya ce su shiga. Tsohon gida ne ginin gargajiya. Akwai zaure kafin mutum ya ƙarasa cikin gidan. Cikin zauren suka shiga wani ɗaki da alama na mai gidan ne. Wani dattijo suka samu yana lazumi. Ɗakin gaba ɗaya an shimfiɗa tabarmar kaba. Bayan sun zauna, AY ya gaida Malam Ibrahim, sannan Laila ita ma ta gaida shi. AY ya ce, "Laila, ga mahaifin yarinyar nan." Laila ido taf da hawaye ta fara ba shi haƙuri. Malam Ibrahim ya ce, "'Yata ba komai, lokacinta ne ya yi. Allah ya yi ke ce sababin tafiyarta. Mun yarda da ƙaddara." AY ya ce, "Malam, a mana iso cikin gidan mu gaishe su." Matan Malam Ibrahim su ma cewa suka yi, su ya wuce a wajensu. Ladi, uwar gidan Malam ɗin kuma mahaifiyar Indo da ta rasu, ita ce ma ta yi kuka sosai lokacin da suka shiga ɗakinta. Idon Laila ya yi ja sosai saboda kuka. Suna fitowa ɗakin malam suka shiga, inda ya ƙara jaddada musu cewa sun yafe mata duniya da lahira kuma babu diyya tsakaninsu. Ta ji daɗi sosai har cikin ranta, musamman da ta ga ɗaya yaron da ta kaɗe yana cikin ƙoshin lafiya, ya girma sosai. Sun fito za su tafi, ta yi tozali da wata kyanwa da take shirin shigowa gidan. Da yake ita ta fara fita, wani ƙara ta ƙwalla ta juya da gudu. Shi kuwa AY ya fito daga ɗakin malam kenan ya ganta da gudu. Ta shige jikinsa tana kuka, jikinta na rawa. "Laila, menene? Me kika gani?" Wani yaron gidan ne ya shigo yana dariya. AY ya tambaye shi me ya faru. Yaron ya ce, ai kyanwa ta gani take gudu, kuma sun kori kyanwar.
Yaron ya wuce cikin gida yana mata dariya. "Laila, kin ji kyanwar ta tafi, ki daina kuka." Tana jin haka ta sake ƙanƙame shi tana ajiyar zuciya kusan 2 minutes a haka. Yanayin jikin shi ya fara sauyawa lokaci guda. Wata tsohuwar sha'awarsa ta motsa. Ko ranar da ya ganta half naked bai ji wani abu ba kamar yanzu. Ya yi ajiyar zuciya cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Laila, the cat is gone. Let go. Kin ji?" Lamo ta yi jikinsa tana jin wani sanyi a jikinta. Ga ƙanshin turarensa ya mata daɗi, sai shaƙarsa take yi a hankali. Tunowa ya yi da inda suke. Gashi ya ce musu shi ɗan uwanta ne ba mijinta ba. Idan aka gansu a haka za a zargi wani abu. Gashi idon shi ya yi ja saboda sha'awa. Ga injin ɗinsa na ta kicking yana shirin tashi. Ya yi saurin janye jikinsa, ita kuwa ta riƙe hannunsa gamgam. A haka suka fita har wajen mota suna tafiya a hankali. Sai da suka isa wajen mota ta cire hannunta daga nasa. Ko da suka shiga motar, kifa kansa yayi a cikin steering yana ƙoƙarin saita kanshi. Ita kuwa duk tsoro ya kama ta, tana tunanin ko dan ta rungume shi ne yake jin haushi. Cikin rawar murya ta ce, "AY, ka yi haƙuri don Allah, I didn't mean to." Kasa ƙarasawa ta yi saboda juyowa da ya yi ya kalle ta, idon shi ya canja kala. Ta rasa gane me yake damunsa. Kallon ta yi na wasu seconds sannan ya kau da kai. Ya yi kusan 10 minutes kafin ya ɗago ya tada mota suka tafi. Tunda suke tafiya kowa da abin da yake tunani a zuciyarsa, ba wanda ya yi magana a cikinsu. Har dare ta kasa samun kanta. Daga ta ɗan zauna shiru sai ta tuno rungumar AY da ta yi da kuma daɗin da ta ji a lokacin. Da suka dawo ta gaya wa Mom inda suka je. Mom ta yi murna sosai da jin hakan, don ita lokacin da abin ya faru ko ta'aziyya Alhaji Kadi bai bar ta ta je ba. Gashi tana fama da jinyar Lailan a lokacin, kawai ta manta da su. Laila tana so ta sanar da Mom abin da ya faru amma ta kasa. Gashi abin yana damunta ita kaɗai. Ba ta da wanda za ta gayawa, gashi sun yi faɗa da Zahra. Kawai ta tuno wata ƙawarta da suka yi karatu tare mai suna Charlotte, 'yar ƙasar France. Ta kira ta, bayan sun gaisa take ba ta labarin AY tun daga ranar farko har abin da ya faru yau. Charlotte ta ce, "You are in love with him, Laila." Cikin mamaki Laila ta ce, "Charlie, please stop joking." Charlotte ta ce, "It's the truth, girlfriend. You are in love with your driver." Laila ta yi ajiyar zuciya tana son ƙaryata hakan, amma wani zuciya yana gaskata mata hakan. Haka ranar ta kwanta tana ta juyi don bacci ya gagare ta. Ƙarshe filo ta runguma tana 'yan sake-sake har bacci ya sace ta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.